Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 21 da watan Safar. Haka ne ko? 21 da watan Safar, wato wata na biyu a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 15 kenan, 15 ga watan shida, wato watan albashi a wata a shekara ta 1998. Barkan mu da saduwa bayan wajen makonni 4 kenan ba mu sadu ba. Na so saduwar ta sai tsawon haka ko, amma kuma ma ta sha'una illa an sha Allah rabbul alamin. Yau kuma za mu tashi ne akan babul azan. Babul azan, idan ba manta ba, babbar matashiyar magana da shine kitabus salat. Kitabus salat wato abin da ya shafi maganganu na sallah, sai aka fara da babul mawaqit, abin da ya shafi lokutan sallah wanda shi muka gama. Yanzu kuma tun da lokaci ya tabbata ya an Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih. Na so a ce nishaɗi na na yau zai fi na kullum, to amma kuma saboda halin tafiya idan kuka samu karatun da waɗansu suke ba sai ku haƙuri, saboda na zo tsakiyar rana da sauran da waɗansu in larurori waɗanda za a iya bujiro wa ɗan adam. An Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih qala طاف بي وأنا نائم رجل فقال تقول الله أكبر الله أكبر, فذكر الأذان بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادا إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة. An karɓo wani hadisi daga Abdullah bin Zayd ibn Abd Rabbi قال يتي طاف بي وأنا نائم رجل, wani mutum ya zo min ina cikin barci, wato a mafarki kenan. Fa qala sai ya ce da ni taqulu, ga abin da za ka rinka faɗa don ka shelata wa mutane cewa lokacin sallah yayi, ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Fa zakara al-azana, sai ya ambaci kiran sallah bi tarbi'i takbiri, da yin kabarbari guda huɗu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kabarbari huɗu kenan ko? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya ambaci kiran sallah a bisa ga wannan tsari bi tarbi'i takbiri, da mai da kabarbari su zama huɗu, wato yana nufin kabarbarin farko kenan, bi ghairi tarji'in, ba tare da tarji'i ba. An gane ko? Abinda ake kira tarji'i a babin kiran sallah shi ne bayan mai kiran sallah ya gama kabarbari sai ya shiru, sai ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah a sirrance, ashhadu an la ilaha anna muhammadar rasulullah a sirrance, sannan kuma sai ya daga murya. Wannan shine kira mai tarji'i. To Abdullahi bin Abdul Rabbi ya ambaci wannan hadisi nashi kabarbari huɗu ba tare da tarji'i ba. Kuna fahimta da kyau? Wal iqamata furada, sai kuma ya ambaci lafuzan iqama furada, duk kalmomin ta ya ambace su ne ɗaya ɗaya ba maimai. Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Yace sai ya ambace ta furada illa kad qamatu salatu, sai dai kalmar kad qamatu salatu ita ya nuna ta so biyu. Kad qamatu salatu, kad qamatu salat, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. قال عبد الله بن عبد بن زيد بن عبد ربه يتي فلما أصبحت, يا عندنا واي غري, أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai na zo wurin manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi. Fa qala, sai annabi ya ce innaha la ru'ya haqqin, tabbas wannan mafarkin naku gaske ne. Innaha la ru'ya haqqin, tabbas mafarkin ɗin nan na gaske ne. To malamai suka ambaci sababin faruwar wannan hadisi da cewa sahabbai ne suka taru suna tattaunawa cewa Me ya kamata mu rinka sanar da juna idan lokacin kiran sallah ya zo? Da me ya kamata, wata alama za mu sa? Sai waɗansu suka ce a sa ƙararrawa, waɗansu suka ce a riƙa busa ƙaho, waɗansu suka ce a riƙa hura wuta. To haka ce idan an sa ƙararrawa wannan ya kama da addinin Kirista, muku addinin mu bai kamata ya yi biyayya ga wani addini ba. Idan an busa ƙaho kuma ya kama da addinin Yahudu, idan kuma an hura wuta kuma ya kama da addinin Majusawa. To saboda haka sai suka rabu ba tare da sun yi ittifaqi akan me za su yi ba. To shi kenan da suka tafi kafin wata gari su dawo, ya kwanta barci shi wannan sahabin shine sai aka nuna masa wannan kiran sallah cikin mafarki. Yanzu mafarkinsa ba hujja ba ne ba a shari'a, sai in ya zo wanda hujja take hannunsa ya tabbatar shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo labarta Annabi cewa ga abin da na gani, wani mutum ya ce in za mu yi kiran sallah mu ce kaza. Sai Annabi ce innaha la ru'ya haqqin. Ya zo mai kenan, shi kenan ya zama hujja. Amma ba aka ba mafarkin wanda yake zama hujja a duniya. Eh, hujja shine qala Allahu qala Rasulullah, wannan ita ce hujja. Amma mafarkin wani da mafarkin wani wannan ba hujja ba. Mafarkin annaba ne kawai yake zama hujja. Amma ko wani malami ya mafarki ya ce daga yau na yi mafarki an turo mala'ika ya zo sai sallah azhar ta koma raka'a uku, za mu yarda? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To mafarkin ka ba za mu taɓa yarda da shi ba. Ko da ya ce ya ga annabi a mafarki ne, annabi ya faɗa masa haka, sai mu ce yanzu ne muka yarda cewa wannan gani ba annabin ba ne ba. Dan annabi ya koyar raka'a huɗu, wannan sai zai ce ya canja ya koma uku. Ba annabi ba ne baka gani, ke dan ne ya wasa da hankalinka. Kun gane da kyau? Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tirmidhi. Imam at-Tirmidhi ya inganta wannan hadisi wa Ibn Khuzaimah. Haka kuma dai cikin marwaita wannan hadisi akwai al-Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad, haka Imam ad-Darimi, haka Ibn Majah, haka Imam ad-Daraqutni, haka al-Imam al-Baihaqi, dukkanin su sun rawaito wannan hadisi. A wata riwayan daban wadda ba wannan ba, Abdullah bin Zaid ibn Abd Rabbih ya ce sai muka tashi ni da Bilal muka tafi wajen Annabi don mu je mu faɗa masa ga yadda ake yi, ga yadda na suka yi kiran sallah. Da Annabi ya ji sai ya ce koya wa Bilal ya rinka yin kiran sallah don ya fi ka sauƙi. Yanzu ka ga shari'a kenan, komai ana sa mutum inda ya dace. In ba haka ba, ba wanda ya ga abin a mafarki da waye kamata ya zama ladanin masallacin Annabi. Amma ko Annabi ce koya wa Bilal ya fi ka sauƙi. Yace sai na je ina koya wa Bilal yana kiran sallah da wannan, sai Umar dan Khattab ya ji yana daga gida, farkon jin kiran sallah su kenan, bai san ana amfani da kalmomin nan ba. Sai ya garzayo ya fito daga gida, bai tsaya ba sai da ya zo wajen Annabi ya ce wallazi ba a saka bil haqqi ya Rasulullah laqad ra'aytu mithla ma ra'a. Yace na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya ya ma'aikin Allah, wallahi na ga kwatan kwatan abin da Abdullah bin Zaid ya gani cikin mafarki, mafarki na ya dace da naki. Ya faɗa wa Annabi, sai Annabi ce falillahi alhamd, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah, ya zama nurun ala nur, ziyar tawfiq kenan. To yanzu wannan yana nuna mana kenan ko yin amfani da lafazza don kiran sallah yana buƙatar samun tabbaci a wurin shari'a. Ashe shari'a son rai baya yiwa. Kaga sun gama tattaunawa, a gurin za aka ce a'a, a kada kawalawa a'a, a yi kaza a'a, har sai da wani mafarki. Da ya mafarki kuma bai zo ya mai da mafarkin sa hujja ba, sai da Annabi ya tabbatar ya ce inna hala ru'ya haqqi. To wannan ke nuna mana komai a musulunci abin da ake ɗaukar su shine yaya Allah ya ce ayi, yaya Annabi ya ce ayi, amma babu son zuciya cikin harkan addini. An gane ko? Sannan wannan hadisi abin da yake nuna mana shar'antuwar yin amfani da wannan lafuzza a wajen kiran sallah, sannan kuma shar'antuwar yin amfani da waɗannan lafuzza na biyu kuma a wajen iqama. Amma menene hukuncin wannan? Shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Wannan duk hadisi ya nuna shar'antuwa. Hadisan baya su ne za su ƙara ba mu haske kan wajibci ko rashin sa. Sannan shin wannan lafuzza su kaɗai ne ake amfani da su ko akwai ƙarin waɗansu lafuzza? Sannan a cikin dukkanin salloli haka ake yi ko akwai bambanci na wata sallar daban? Wa zada Ahmad fi akhir qissati qawli fi akhir qissati fi akhir fi akhirih qissata qawli Bilal fi adhan al-fajr as-salatu khayru min an-nawm. Imam Ahmad a cikin wata riwayan daban wadda take ta Bilal, shi ya kawo kissar kiran sallah din a sallan al-fajr Akwai ƙarin kalmar as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. To wannan maganar cewa a kiran sallah na asubahi ana yin as-salatu khairun minan nawm, wannan ya tabbata ma a hadisin Abdullah dan Umar, wato riwayan Imam al-Baihaqi da kuma wato ainihin al-Imam at-Tahawi a cikin littafin Mushkil al-Athar da dai sauran littattafai na hadisi kamar Abu Dawud da abin da su ma sun rawaito wannan hadisi. Ana ƙara kalmar as-salatu khairun min an-nawmi a yau a kiran sallah na asuba. Wa ibn Khuzaimah an Anas radiyallahu anhu qala: min as-sunnati idza qala al-mu'adhdhin fi al-fajr hayya 'ala al-falah qala as-salatu khairun min an-nawm. Mala ya ƙara kawo mana wani hadisin na Ibn Khuzaimah an karɓo daga Anas dan Malik. An ya ce min as-sunnati, yana daga cikin sunna, idza qala al-mu'adhdhin fil fajr, idan mai kiran sallah ya faɗa a lokacin sallar al-fajr ya ce hayya ala salah, ya kare wannan kala, to kuma sai ya ce as-salatu khairun min an-nawm. Wannan yanzu yadda yake nuna mana a zahiri magana ce ta Anas bin Malik, amma ya tabbata ma a cikin maganar hadisin Annabi kamar yadda na gabatar mana tun dazu. To amma wannan as-salatu khairun min an-nawm a yau da ake yin sa, a kiran sallan farko ko a na biyu? A gaskiyar al'amari yadda ya tabbata da lafazin Annabi ya ce idza azzanta al-awwal min al-fajr fa qul as-salatu khairun min an-nawm. Yace idan ka yi kiran sallan farko da asubahi to ka ce as-salatu khairun min an-nawm. Haka Annabi ya nassanta cikin hadisi. A kiran sallan farko ake faɗan as-salatu khairun min an-nawm, ba annabi ba. An fahimta ko? Da haka da dama daga cikin malamai suka tafi kan wannan. Waɗansu malamai kuma suna gani a na biyu za a yi, amma maganar su cewa a na biyu za a yi, menene madogarar su? A gaskiya tawili suke su suna tawilin wancan cewa idza azzanta al-awwal, idza azzanta fil awwal min al-fajr fa qul as-salatu khairun min an-nawm, cewa wai abin da ake kira, abin da ake nufi da kiran sallan farko, na biyu shine na farko. To wannan wani irin lissafi ne a ce na biyu shine na farko? Suka ce eh, idan an haɗa shi da ikama, domin ita ma ikama tana karɓa sunan kiran sallah, haka kiran sallah kuma yana karɓa sunan kiran sallah. Suka ce domin shi na farko aslan ba kiran sallah ne da aka yi shi ba dan a yi sallah, an yi shi ne don a farkar da mutane. Na biyu shine tabbas wanda an yi shi don izinar cewa lokacin sallah ya yi. To iqama kenan shine na biyu, wannan na farko, wancan na biyu. Wajen saboda akwai hadisi da annabi ke cewa, za mu karanta shi nan gaba, yake cewa la yuraddu addu'a bainal azanaini, addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah biyu ba a mayar da ita, ma'ana ana karɓawa mutum idan ya addu'a a wannan. To suka ce tabbas abin da annabi yake nufi da wannan shine kiran sallah da iqama. Sai suka ce ai iqama na farko, na kiran sallah na farko kenan, iqama ita ma ya sa mata suna al-azan. Amma wannan tawili ne gaskiyar al'amari, domin mun yarda da maganar su ta cewa asalin as-salatu khairun min an-nawm lo a kiran sallan farko na asuba ana yin shi ne don tasar da mutane, haka ne ko? Na biyu kuma ana yin shi don ayi me? Shikenan mun yarda da wannan. To idan haka ne, wanne ya fi dacewa a ce as-salatu khairun min an-nawm? Na farko ke, tunda shi ne mutane suke cikin mai barci, sai a ce da su as-salatu khairun min an-nawm dan su me? Tashi daga bacci. Idan sun tashi daga bacci sun gama kimtsawa kuma sun yi alwala, sai a kiran sallah na biyu don a kira su zuwa mai sallah, wanda ba bambanci tsakanin shi na biyun da sauran kiran sallolin da ya rage. Dama bambancin asubahi da sauran kenan, dukkan kowace sallah kiran sallah ɗaya ake mata, in banda asubahi sai ake mata mai biyu. To kaga na farkon na asuba sai dan farkar da haka sai annabi ce a ce as-salatu khairun min an-nawm. Na biyu kuma ba bambanci da sauran kiran sallah na lokutan salloli guda biyu, saboda haka kaga babu wani tsari a cikin sa don dacewar da sauran, don da shi sai sallah. Na ka dubo to amma sanin wannan daban, samun damar aiwatar da shi daban. Akwai fikihun matsala ta fahimce ta yadda suke a addini, akwai kuma imkaniyyatu tatbiq, yiwuwar aiwatar da ita a aikace. Idan ka samu mutanen garin kai sun riga sun saba, sai a kira na biyu cikin Allah su to da farko da mutum za ka fara kira ku yi jayayya, Ba za ka kai rigima ko a kan wannan ba, ka karantar har mutane su samu fahimtar wannan. Idan ba su da ita ba ku tunda dai za ka samu matsala, kila ba za ka samu hankalin mutane ba da ba ta da abubuwan ba za su ci ma an sani. To wani gani kawai su za ka farkon dare, to sai da ɗaya wani da ake wani gari kawai aka za ka farkon dare a cikin kuma da aka za ka farkon dare ko Allah ya warware ta. Ko dan ne zai aka za ka farkon dare ko bai tsare ba lokacin ai kowa zai ɗauka shi kenan lokacin sauri ya yi to zuwa za a yi kenan a warware a cikin ya warware. Na eh haka yi. Asalin sallar juma'a tun lokacin annabi kiran sallah ɗaya ce, lokacin Abubakar ya kiran sallah ɗaya, lokacin Umar kiran sallah ɗaya. Ba a fara yin nabi ba sai lokacin Usman ɗan Affan. Sallar juma'a. A yau da aka fara yin na biyu lokacin Usman. Saboda bai lokacin garin Madina ya yi. Lokacin annabi garin Madina baya da girma sosai, da an kiran sallah kowa zai, saboda haka ne ba a yi ta kuma sai lokacin da annabi ya hau minbar. Bayan ya shigo masallaci ba ya yin ko na kula sai hau kan minbari sannan ya wayo cewa jama'a assalamu alaikum, a cewa alaikum salam, sannan sai kiran sallah ya fita ya je ya faɗa kiran sallah. Daga nan sai annabi ya fita da juma'a. Haka aka yi har annabi ya zo na ba ta kiran sallah bi ba da juma'a. Haka lokacin Abu Bakar, haka lokacin Umar bin Khattab, lokacin Usman bin Affan garin Madina ya yi kuma ga kasuwa taya. To idan aka zo mutane sai su shiga a kasuwa ba su sani ba har sallar juma'a na neman su gudu. Sai Usman dan Affan ya ce a rinka yin wani kiran sallah da farkon lokaci ya yi. Dan a sanar da mutane ko za su kuma su wanka su wani masallaci. Idan an zo kuma za a fara juma'a sai a yi kiran sallah da aka saba daga ko fara sallar juma'a. To amma shi Usman dan Affan sai ya sa a rinka yin kiran sallah a can wata kasuwa da kira Zaura. Dan aka ga aka yi wani abu ko wani gini ko minara kamar da wasu malamai suka faɗa, ana hawa a kai ana kiran sallah dan ba da yana. Kamar ka je kasuwar Bauchi in saboda kar ɗan kasuwa su shagala sai ta gina wata asumiya ita kadai ba masallaci a wurin. Amfanin da ranar juma'a su ba kiran sallah da duk ɗaya kowa ya rufe kanti sai su masallaci. Idan an tabbatar mutane su ko masallaci kuma sai a yi na wata a tsawo yi daga cikin sallah. Ya fito lokacin da haka da ke da wasu kiran sallah. Ana fahimta ko? To haka sunna a yi ko a masallaci ko kuma daga ina? Ba daga annabi ba, ba daga Abubakar ba, ba daga Umar ba, ba daga Usman ba. Aiki sabo ke ko? Ba abin da dai malamai suke cewa shi ne suna ganin saboda sanar da jama'a wanda idan an yi shi ke. Amma dai in ba za a yi da Usman ne da ya dace. Wannan kuma sai lokacin da duk mu da shugabannin mu gaba ɗaya muka ɗaukar addini cewa ba wani abu a ajandar farko a rayuwar musulmi addini. Kuma sai abu ya zaune. Za a cikin kasuwanni biyar ne ma za a gari za a je da a wannan hasumiyar. A samu mai kiran sallah wanda za a riƙa dama ka'idar mai kiran sallah ana kawo duk da cewa hadisi zai zo nuna cewa ba a son mai kiran sallah ya karɓi lada, amma wannan suka ce karhanci ne in yana da sana'a, amma in ba da sana'a an ɗauke masa abin da zai riƙa kiran sallah zai yi da ba ko lokacin sallah. A gane ko za a ƙoƙarin da rasa irin wannan kaga sa ɗauki mai kiran sallah na musamman wanda za a rinka kai ko daga lokacin government ko daga lokacin gari da wanda kuma an yi da ya ga tafi musulmi ke kuma ne cikin gari. To dan Allah ya fi a kafin wannan tsakanin yan siyasa, tsakanin sarakuna, tsakanin malamai, tsakanin yan boko, tsakanin yan kasuwa, tsakanin almajirai, sai a kasa haɗa baki a yi wannan. To amma galibi mutane addini baya cikin tunanin su na farko, wani abu ne na biyu in ka gama komai sai ka addini, amma yana ko ka ajanda ku ba magana addini. Dan siyasa in akwai zafin yaƙin neman zaɓe, wato hadari ya fara walƙiya, guguwar siyasa ta kunno kai, lokacin baya jin An gama kallo ko me za a yi. To wannan shi yasa ko lokacin sallah addini ya zama ko da ko da lokacin sallah addini ba wani ne wula ta addini mu ne muke karkata su ne. Amma ba ku bai a duniya a nan kasuwa don a rinka da kiran sallah don mutane kowa ya rinka haka ake a rinka ai ba addini ke da ƙarfi. Da kuma kana ƙasar Saudiya daidai da sautin na kanci da za ka buga sai ka ga an rubuta maka da boko, an rubuta maka da turanci, an rubuta maka da larabci ba cewa da zaran ka ga an kiran sallah a je ka da masallaci. Kuma za ga ko wata ƙungiya waɗanda su kuma wato hay'atul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ƙungiyar al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, za ga su kowa gani da sifa ta kamala da jallabiya da gemu cikakke da asuwaki a baki ba wasa. To da an kiran sallah da haji an gina ba kullum ƙarfi wanda ko ba ka sallah sai dai kulle ka buye, amma ba ka san ko ya aiki sallah. To amma nan ne abubuwa ne muna ɗaukar su da sauƙi sai a hankali ana ta karantar da mutane, ana faɗakar da su sannan kuma yi na kake so ka zo ka hankali ke ɗauka ne. Kwarai kwacewa ake nuna sai kiran sallah ne daga cikin manufofin ka bayar da shela. To ba kowa ne ke da baiwa ta murya ko sauti. Ya zaɓi guda biyu ko da ko sallah an zaɓar mata ta ya kamata da asuba sunna ne a zaɓi biyu. A ka'ida dan da asuba kiran sallah ma ake biyu ake ko lokacin da a yi na farko wanda ake as-salatu khairu min an-nawm, na biyu ba dan shiga sallah. To wanda yake sallah wanda yake na farko daban da wanda yake lokacin nan. To wannan kuma da ya kamata a rawa ta a masallaci. Da mun ji wani dama mun san as-salatu zai sauran dare ke da mun ji wani kuma mun riga mun san da za a yi. Shi yasa alƙawar suke cewa hadisi zai nan gaba cewa idan kun ji Bilal ya yi kiran sallah to karkaran sallah ko ana ku abinci ko ana ku kasuwa. Amma idan Abdullahi bin Umm Maktum ya yi kiran sallah to tabbas an riga an kulle ku. Dan shi makaho ne bare ya kira alfajir ya ke ya fito a ce eh sai tashi yi. Ina jin ka. Alaikum salam. Gaskiya. Eh. A duk wani al'amari shi da kamar yadda wani ke faɗa cikin Alƙur'ani da zarar an yi kiran sallah ranar Juma'a kowa ya rufe haramun ne yin kasuwanci a wannan lokacin da yake sayarwa haramun. To maganar cewa kamar ɗanka wanda bai balaga bai je kasuwanci to kuma na iya zama abu da an kai ko da sallah kuma da shekara 7 in ya kai shekara 10 ka fara dukan kaga da shi za ka tafi masallaci a amma maganar idan kana da yaron da zai da shi wanda ba musulmi ba, shin ya halatta ya saya ya sayar? Wannan ya halatta kuma shi aure ne kuma ya bari na zai amma ko ba za ka kawo ba. A ku iya buri sauran da ake ba. To eh ko a kuma rawa dan ɗalibai su gane wannan shi ne kan da wasu za su ɗauka. Lalle ka to sai akwai dabara da za a yi za a ɗauka. Wa an Abi Mahzura radiyallahu anhu. Kun gane ko kiran sallah ana yin guda ɗaya za su ba ake biyu ko juma'a kuma a iya biyu saboda Usman ya yi amma ga dalili kaza ga dalili kaza ga dalili. Wannan magana ta riga ta wuce. Amma azhar la'asar magriba isha'i kiran sallah ɗaya ne, duk wanda ya kawo na biyu to bid'a ne.
Kuma asubahi bi ko ake duk labarin da yayi sai kiran sallah huɗu har biyar har shida da da wani suke yi bid'a. La azra la bi ko da. وعن ابي محذورة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم علمه الاذان. An karɓo hadisi daga Abu Mahzura. Abu Mahzura ya ce annabi ya koyar da shi kiran sallah. Fa zakara fihi tarji'a. A kiran sallar da annabi ya koyar da shi sai ya ambaci at-tarji'. Shi ne bayan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai da murya. An gane ko? Wannan hadisi kuma akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wato ya ambata masa asali. Abu Mahzura kuma annabi ya koya masa kiran sallah ne bayan fatahu Makka. Dan shi lokacin da ya ji kiran sallah farko, lokacin da ya fara ji sai ya rinka yin izgili. Da ya je wani musulmi ya kiran sallah sai shi ma mai ta, amma yana ne dan izgili. Sai annabi ya ji ga wannan kiran sallah mai daɗin sauti, sai ya kirawo ya masa addu'a su da gobe ba za ta rinka mai kiran sallah, za ta samu cikin labari. A shi kenan. ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط. Sai dai a farko ya ambaci kiran sallah, ya ambaci kabbara sau biyu kadai, Allahu akbar, Allahu akbar, wato kabbara guda biyu. Sannan sai yayi at-tarji, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan kuma sai daga murya irin da yadda muka saba yi galibi a nan gida. Rawahu al-khamsa. Wannan hadisi malama hadisi guda biyar suka rawaito. Fa zakaruhu murabba'an, amma su sun ambaci cewa wato ba wai kabbara farko yayi ba, kabbara ba guda biyu kadai yayi ba, yayi kabbara ne har su huɗu kamar yadda yake a kan kowane. An gane ko? To gaskiya magana cewa ai kabbaran nan guda huɗu shine abin da yake an haddace a riwaya daga Annabi. Ko da za ka yi tarji'i kabbara huɗu, wannan mai kabbara guda biyu akwai alamar tambaya a kan wannan riwaya. An fahimta da kyau ko? وعن انس رضي الله عنه قال: امر بلال ان يشفع الاذان شفعا ويوتر الاقامه الا الاقامه، يعني الا قد قامت الصلاه، متفق عليه، ولم يذكر مسلم الاستثناء. An karɓo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi. قال يقول: أمر بلال، an umarci Bilal. Wa kuke tsammani zai umarci? Annabi shi ne sahibul amr, shi ne mai umarni. An umarci Bilal an yashfa al-azana, ya maimaita kalmomin kiran sallah biyu biyu. An gane ku? Wannan kalmar shaf'an ba ta cikin Bukhari, ba ta cikin Muslim, ba san ba inda Ibn Hajar ya rawaito ta. Da ya ce an yashfa al-azana shaf'an, idan ku duba hadisin cikin Bukhari, ka duba cikin Muslim, a iyakacin inda na leka na gano an yashfa al-azana babu ziyadar kalmar shaf'an ɗin nan. Amma kuma ko ba kun duba a wajen littattafan ba yi ta tabbata a wata riwaya, amma dai a Bukhari da Muslim da na duba haka ne. An yashfa al-azana wa yutira al-iqama, kalmomin iqama kuma ya maimaita, wato ba maimaita, zai yi amfani da su ɗaya ɗai. Shafa'i dama shine yin abu biyu biyu, wutri kuma shine mai ɗai ɗai. Ma'ana an umarci Bilal kiran sallah yayi kalma biyu biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan suna ƙirga ta a matsayin ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ɗaya, yayi biyu kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wato haka haka zai tafi zuwa ƙarshe. Sai dai kalmar ƙarshe ta la ilaha illallah duk an yi ittifaki kan cewa sosai ake karanta, ba a maimaita ta. Sai dai waɗansu sun ce biyan da ake nufi sai dai wannan ta farko ce, amma ta ƙarshe dai sosai kawai ake karanta ta. An fahimta ko? Illar iqamata, sai dai kalmar iqama ce kawai ita wannan so biyu zai faɗe ta. Kaga ya ce umira Bilal an yasfala azana, an umarci Bilal ya maimaita kalmomin kiran sallah so biyu biyu, wa yutara al-iqama, na iqama kuma yi su so ɗai ɗai, illa al-iqamata, sai dai iqama. Me ake nufi da iqama? Ya'ani illa qad qamatu salat, sai dai qad qamatu salat wannan zai yi ta so biyu. Wato dai zai iqama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Kaga dole ne qad qamat as-salatu, qad qamat as-salatu, so biyu zai dan ya ce dukkan kalmomin so ɗaya ɗaya illal iqamata, sai dai kada qamatu salatu ita so biyu zai kira. Muttafaqun alayhi, wannan Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa lam yadhkur Muslim al-istithna, sai dai a riwayar Muslim inji Ibn Hajar ya ce bai kawo istisna'i ba, wato to gaskiyan cewa illal iqama bai kawo ta ba, wato sai ya ce wato kawai yutar iqamata zuwa ƙarshe. To da shi ne waɗansu suke ganin kada qamatu salatu so ɗaya ake, sun dogara da wannan riwaya wanda babu istisna'i a cikin ta. To amma wannan riwaya ta Bukhari wanda take da istisna'i wato ta zama ziyada akan wancan, wannan ziyada kuma karɓaɓɓiya ce kenan, saboda haka da ita za a aiki da ƙarshe kenan. Wa in Nasa'i amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Bilalan, amma a riwayar Nasa'i a maimakon ya ce umira Bilal sai ya ce amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Bilalan, ya ambaci fi'ili da fa'ili da maf'ulin gaba ɗaya. A can kuma umira Bilal an ambaci fi'il da kuma na'ibul fa'il. An gane ko? Wa an Abi Juhayfa radiyallahu anhu qala ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu wa atatabba'u fahu hahuna wa hahuna wa fi isbi'ahu wa isbi'ahu fi udunayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. An karɓo hadisi daga Abu Juhaifa, Allah ya kare ta gare shi, ya ce ra'aytu Bilalan yu'azzinu, na ga Bilal yana kiran sallah. An gane ko? A wata riwaya ta Imam Ahmad ya ce ra'aytu Bilalan yu'azzinu wa yaduru, na ga Bilal na kiran sallah yana waiwaye da fuskarsa, yi haka yi haka. To amma a ina ne yake wannan waiwaye din? Yace wa atatabba'u fahu, ina bibitar bakinsa, ha huna wato idan yayi nan dama, wa ha huna da kuma in yayi hagu, wa isbi'ahu fi udunayhi, yatsunsa guda biyu suna cikin wato kunnuwansa. Wato sun fara da mai kiran sallah zai kiran sallah ke. Wato in yatsunsa guda biyu ɗin nan, wannan manuniya ta hannun dama tana kunnen dama, manuniya ta hannun hagu tana kunnen hagu, haka da haka yake kiran sallah. To amma a ina ne yake yin dama da hagu? Wajen hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah, da ta kawai zai wawawa ba da gangan jikinsa gaba ɗaya ba. Akwai riwaya da take yana wawawa da kirjinsa gaba ɗaya, da ifiya ce wannan. Riwaya tabbatacciya ita ce kawai yana yin haka ne da kansa, kaɗan zai zuwa dama, kaɗan haka zuwa hagu, saboda kiran sallah shela ne, kuma inda kalmomin shela suke su ne wajen hayya ala salah da hayya ala falah, domin kira suke hayya ala salah, ku zo ku gaggauto ku taho wajen sallah, hayya ala falah, ku gaggauto ku taho wajen ina babban rabo. To shi yasa sai kai dama kai hagu, saboda duk mutane dama da na hagu kowa ya za ka yi. Sai idan kana za ka ɗauki wuta ba tunda kana Najeriya ya zaki. To. Wa alaikum salam. Sunna ne kiran sallah a wajen masallaci ake, ba a yi cikin masallaci. In za ki kiran sallah na sunna sai ka fita waje. Ladan kan ko? Duk da haka saboda za ku ɗauke wuta ba. Wato kun gane ko ita wato abin an kowa wannan ana amfani da shi ne ta fuskar ja'izi, amma ko zan je za a yi kiran sallah. Kiran sallah zai a yi ta a waje. Abin da za ka ce mu ce ba haka ba, sai ka ce idan ana ruwa ba sai mu ce sai ki wuce. Wa alaikum salam.
Dangane da kamar masu yin yana cewa idan kamar ladan yana kiran sallah sai aka ruwa ya ɓarke, sai kakkaɓe gefen haka bakin sai ya
Eh. Eh. Wannan haka yake, sunna ne wannan. Yana cewa waɗansu malamai sun nuna cewa idan ana kiran sallah ruwa ya ɓarke, to wai sai liman ladan a maimakon ya ce hayya ala sala hayya ala sala sai ce sallu fi rihalikum. Wannan sunna ce shi ma. Abin da ake nufi da sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidanku, ba sai kun zo masallaci ba kenan. Saboda idan ana ruwan sama Wajibcin sallar jam'i ya faɗi akan mutane. Idan ana ruwa ba ka fita masallaci ruwa da ke ka sai ka sallar ka gida kai da iyalinka ko a shagon ka kai kadai. Wajibcin sallar jam'i ya riga ya faɗi. Shi yasa ma idan ladan ya zo yin kiran sallah ana ruwa, to amfanin kiran sa lokacin dan kawai ya farka mutane lokacin sallah yayi, amma ba dan su zo masallaci ba. Dan haka a maimakon hayya ala salat da hayya ala salat sai ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. Wannan wata sunna ce ita ma wadda ta daɗe da mutuwa, tana buƙatar raya ta. Ladan muke ne eh
Wajen lada, wajen lada.
a sallah a gida ya kuma da ladan su ta mutum ɗaya, ba su suna da ladan jami'i ba dan sun yi a gida. Sai dai ba za a kama su da laifi ba kawai, illa iyaka an yafe musu wajibi.
Wanda sai tara iyalansa.
Kuma sai tare iyalansa yi, to kaga a lokacin hukuncin su ɗaya ne shi da matansa na gida. Yadda ba dole ba ne su je jam'i, shi ma tunda ana ruwa ba dole ba ne ya je ba. Sai suka taru suka yi jam'i, to suna da ladan jam'i shi da su. Ko ma wace ce in dai ta abin nan ce, matuƙar dai dalilin da yasa baka je ba shine uzurin da ya shari'a ta yarda kar ka je jam'i saboda shi.
Sallar sai alifin na ko da yake ba.
A to adadin da mutane za su
Ma mala cikin kowace sallar nan ba akwai magana.
eh
Sai ɗauka har da juma'a.
wajen wajibcin sallar juma'a
Kamar misali da aka ruwa ya zo aka samu
wajib.
sai yau alhaji ke tambayin cewa har kowace sallah da akwai masu ɗaukar cewa za a iya sallar juma'a da mutum ɗaya. To kaga in an faɗa haka.
Wai sallar juma'a mutum baya gida? A
Suna nan suna
a wannan duk wanda ya wannan baya da magabaci ko cikin sahabbai ko tabi'ai. Kun fahimta ko? Duk wanda ya ba da fatawan mutum ya sallar juma'a shi kada a gida ko a shagonsa, to ba ya da magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai. Juma'a asalan an wajabta ta ne dama cikin taron jama'a, ba wai mutum bai je yi ba. Wanda ya rasa juma'a ba haka sallan azhar zai a madadin ta, ba zai juma'a shi kadai ba. An gane ko?
Allah ya fara amma dai na biyu na farkon ita ma dai wajibin ya faɗi a kan ita ma wannan ruwa.
Eh, ita juma'ar idan ana ruwan ita ma wajen ya faɗa kanka, sai ka tsaya ka azhar a gida. Amma maganin ka yi ta kai kadai a gida ba zai yiwu ba. Wa atatabba'u fahu ha huna wa ha huna, ya ce ni ko ina bibitan bakin Bilal yana kiran sallah ha huna in yayi nan wajen, wa ha huna da kuma in yayi nan wajen, yana nufin dama da hagu. Wa isbi'ahu fi udunayhi, ya tsinka biyu suna cikin kunnuwansa. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito hadisin, Tirmidhi kuma ya inganta shi. Haka kuma Imam al-Hakim ya rawaito shi, ya ce akan sharadin Bukhari da Muslim. Haka Imam Zahabi ya yi tarayya da Hakim wajen tabbatar da wancan hukunci. Wa Ibn Majah wa ja'ala isba'aihi fi udunayhi. A riwayar Ibn Majah ya ce wa ja'ala isba'aihi, shi Bilal ya sanya yatsunsa biyu fi udunayhi, a cikin kunnuwansa biyu. ولأبي داود لوى عنقه لما بلغ حي على الصلاة يمينا وشمالا ولم يستدر، وأصله في الصحيحين. A riwayar Abu Dawud ya ce lawa unuqahu, wato Bilal ya rinka yin kwana da wuyansa yaminan wa shimalan lamma balaga hayya ala salah, yayin da ya zo wajen kalmar hayya ala salah yaminan wa shimalan, dama da hagu, wa lam yastabir, amma ba wai ya juya ba ne da gangan jikinsa gaba ɗaya. Wa asluhu fi sahihaini, ya ce asalin wannan hadisi ko yana cikin Bukhari da Muslim. Wa Nabi Mahzura radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam a'jabahu sawtu. An karɓo hadisi daga Abu Mahzura, Allah ya kare da gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sautin Abu Mahzura ya burge Annabi. Ta'allamahu al-adana, sai Annabi ya koyar da shi kiran sallah. Wato ya ce je ka rinka yi. Wato duk wani abin da yake so ya nuna mana, a ce a cikin kiran sallah ana buƙatar sauti mai daɗi, kuma babban sauti ko mai daɗi. Duk wanda Allah bai ba su baiwar sauti ba to sai ya kore biya wani ladan. An fahimta ko? Eh? Ban ji ba. A to yana so amma Allah ya ba masa falalan, zalika fadlullahi yuti man yasha.
Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yablughu ta'ti ar-riyahu bima la yashtahi as-safin. Ai ba zuwa abin da ake so ake samu ba. Ta'ti ar-riyahu bima la yashtahi as-safin. A mai kwale-kwale da yana tafiya, ai kar iska ta taso, wannan shine burin. Amma ba su dole sai iska ta taso sai su canza musu direction ko ba yake yi. Falala ce wanda Ubangiji ke bawa. Shi yasa lokacin da sahabbai suka zo suka ce zahaba ahlul dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi lada, sun tafi da lada, su yi sallah irin yadda muke, su yi azumi, duk wannan muna yi, amma sun fi mu, su suna yin sadaka, mu ko ba mu da abin da za mu yi sadaka. Sai annabi ce ku je ku yi tasbihi, ku yi hailala, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, duk wannan abin da kuke akwai lada kamar kun yi sadaka. Sai talaka suka je suka yi ta yi, sai masu kuɗin suka su ma suka riƙa yi. Sai suka dawo wurin annabi suka ce abin da ka koya mana mu rinka yi a koyi ɗin nan, mu mun je muna ganin ba koya annabi ya koya musu ba dama. Annabi ya ce ku je ku yi, ya ce abin da ka koya mana ɗin nan mun zo muna yi, su kuma a ji su ma sun ji sun ci gaba da yi. Me ya ja me ko mu fi su? Annabi ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai ku yi ba ma ke dan ba zai ƙyale yanzu a tajire su yi amfani da dukiyar su wajen wannan. Amma mutumin da Allah bai wa dukiya, idan har ya zanto mutum na gari, ai an ba su sinadarin shiga aljanna ne. Sai dai baya so. Duk abin da talakawa suke so zai suke iya yi zai yi, shi kuma zai abin da ba za su iya yi ba. Ya zo sallan jami'i sahun gaba, su ma za su iya zuwa, idan ya ga dama ya riga su zuwa, idan ya ga dama gina masallacin yana sahun gaba kuma kullum. A zo za a yi itikafi a masallaci shi ma yi, a yi karatun Qur'ani, a yi mai komai yi. A zo kuma a ce ana neman taimako kaza, to wannan dole sai mai wuri ya zaro ya bayar, su ko ba su da abin da su dole su haƙura. Ba amma ke dan ba zai ƙyale su haka ba. Lokacin da duk aka zo za a kashe kuɗi don addini, sai ke dan ya riƙa cewa za su kare. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Ko mutumin da ya yaki da dukiyarsa ne zai iya ƙarfe. وعن جابر بن سمرة قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. جابر بن سمرة ya ce na yi sallah tare da annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, wato ya fi haka, bi ghairi adhanin wala iqama. Idan annabi ya zo ya yi sallar idi tare da annabi ba so ɗaya ba so biyu, ce duk idan annabi ya zo ba a iqama, ba a kiran sallah, ba kiran sallah, ba iqama. Wato wannan ke nuna mana ashe ba a yin kiran sallah kuma ba a yin iqama a sallar idi nan guda biyu, karamar sallah da babbar sallah duk ba a yin sallah. ونحوه في المتفق عليه عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره. Wannan riwayar Muslim na farko mana ya ce wa nahawu hadithun kwatan kwatan wannan ya zo fil muttafaq alayhi cikin hadisin Bukhari da Muslim duk sun ruwaito an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas Allah ya kare da gare su gairi da wannan sa. Wato dai sallolin idi guda biyu ba a ikama, ba a kiran sallah. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu fil hadith at-tawil fi nawmihim an as-salat. Hadisi ya zo daga Abu Qatada fi hadith at-tawil, cikin hadisin nan mai tsawo, fi nawmihim an as-salati, wanda yake ba da labarin barci da ya ɗauke su ba su samu damar yin sallah ba har lokacin sai fita. Yace sun ma'azzana Bilal, bayan an farka daga baccin kenan, sun ma'azzana Bilal, sai Bilal yayi kiran sallah. Fa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya salla kama kana yasna'u kulla yawmin, kamar yadda ya kasance yana yi a kowace rana. Rawahu Muslim, wato Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. An gane ku? Wato abin da yake nufi da wannan hadisi shine ashe idan kuna da yawa ko matafiya ne ko unguwar ku ɗaya, sai barci ya ɗauke ku gaba ɗaya, ba ku yi sallah ba a wannan sai bayan rana ta fito, sai kuka farka wajen ku uku ko huɗu ko biyar, adadin da kawai iya yin jami'i a matsayin ku na matafiya, dukkan ku kun farka a makare, to sai kuka tashi za ku yi sallah asuba, za ku yi kiran sallah ko za ku yi ba? Za ku yi. An fahimta ku? Dan annabi sallallahu alaihi wasallam barci ya ɗauke shi da sahabbai, suka tashi kuma a makare bayan rana ta fito, zafin rana ya farkar da su. Da aka tashi aka yi alwala aka komai, sai annabi ya ce Bilal ya kira sallah, Bilal ya fara kiran sallah.
Bayan an kammala kiran sallah kuma za ku zo akwai sallar asuba. An fahimta ko? Wato wannan idan sallah ta ƙwace mutane sa iya yin wannan. Wannan hadisin da yake isara zuwa gare shi ina ji shine hadisin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai wata tafiya wanda a barci ya ɗauke su har sai da zafin rana karkata su. Kaga tun lokaci ya riga ya abin. وله عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين. وله عن جابر، هكا إمام مسلم ينادى وانا حديث daga جابر بن عبد الله، أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المزدلفة. النبي يزور مزدلفة، garin da ake kira Muzdalifa, inda alhazai idan sun gama tsayawan Arfa rana ta faɗi nan ne suke zuwa garin Muzdalifa, ƙauye ne su kwana. To dama sunna ne ga mai aikin haji idan rana ta faɗi yana Arfa kada ya yi magariba a can har sai ya zo Muzdalifa. Kafin ya zo ku tabbas lokacin isha'i yayi, sai ya haɗa su ya yi jam'i, magariba raka'a uku ya yi sallama, isha'i raka'a biyu ya yi sallama. Wannan kira jam'u ta'khir. To tun da salloli ne guda biyu lokacin su yayi, shin kowace za a yi mata kiran sallah? Wannan hadisi na Jabir ya ce a a, annabi da ya zo Muzdalifa fa salla biha al-maghrib wal isha, ya sallaci magriba da isha'i bi azanin wahidin da kiran sallah ɗaya, wa iqamataini, amma iqama biyu. An fahimta ko? Kamar yadda lokacin da ya je zai yi sallah ta azhar da la'asar kafin ya shiga filin Arfa a masjidu Namira, lokacin ya haɗa azhar da la'asar, azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, shi ma kiran sallah ɗaya. Azhar da la'asar kafin ya shiga filin Arfa a masjidu Namira, lokacin ya haɗa azhar da la'asar, azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, shi ma kiran sallah ɗaya, amma kowace da iqama ta kiran sallah kuma guda ɗaya. Wannan sai nuna matafiya kuma idan tafiya ta kama a hanya sai kuka tsaya za ku yi sallah, kuma ya zanto za ku yi jam'i ne, za ku haɗa azhar da la'asar, to idan kuka kiran sallah ɗaya ya wadatar, ba sai kowace kun yi mata kiran sallah ta ba. Akwai ko hadisin ko? Wa alaikum. A'a, jam'i wanda ake nawa wannan ana yin kiran sallah na farko wanda aka kira mutane suka zo masallaci. Hadiri ya zo za a koma su a kiran sallah kuma da ƙaramin sauti suka masallaci. Wannan akwai dalilin sa shari'a. An gane ko? Sai a ga ladan ya tashi zai kiran sallah da ƙaramin sauti a cikin masallaci ba da babban murya ba. Idan ruwa ya rage mutane za su haɗa magariba da isha kenan ba. Na. Ban ji ba. Kamar yanzu bai da ikama. Kana nufin an kira sallah kuma bai da ikama? Ya halatta. Kiran sallah ne aka sallah dan shine aikin sa, amma ikama ba jingina ta hannun kowa ba, kowa ma zai iya yi. Liman yi ga dama yi, wanda ke tsawon gaban ga dama yi. Sai dai ana da tsari ga wanda ya iya furta kalmomin da
Sama a wajen cewa Imamu Malik da Ahmad Hanbal sun za a yi aiki da mutlaq. Sannan magana ta biyu, Imamu Shafi'i ya ce idan mursal na Sa'id ibn Musayyib ne za a yi amfani da shi. Sannan kuma ga littafi da Abu Dawud ya gaba ɗaya Marasil na Abu Dawud. Duk wannan bai inganta.
shi ne tambayar.
Shi ne alba.
Hadisi mursal dai da'ifi ne kamar yadda muka tabbatar a baya. Ya rage mu sake maimaitawa menene ake kira da hadisi mursal. An gane ko? Hadisi mursal a wurin malaman hadisi shine hadisin da tabi'i ya ruwaito ya ce annabi ya ce. To shi tabi'i ɗin nan ai bai rayu da annabi ba, ta yaya zai ce annabi ya ce? Dole ya zanto ɗayan biyu, Ko dai ya tabbata ne sahabi ne ya faɗa masa annabi ya ce, ko kuma tabi'i ɗan uwansa ne ya faɗa masa cewa sahabi wane ya ce annabi ya ce. Ɗaya daga cikin biyun nan dole. To rashin tabbas ɗin wa ya faɗa masa shi yasa ya zama da'ifi. Inda muna da tabbas ɗin sahabi ne ya faɗa masa, to ba mu buƙatar mu san kowa yake sahabi, saboda dukkan sahabbai adalai ne da nassin Qur'ani. Amma saboda tsammanin kila wani tabi'i dan uwansa ne ya faɗa masa, to muna buƙatar mu san wannan tabi'i, tunda tabi'ai ba dukkan su ne adalai ba. An gane ko? To shi yasa rashin tabbas shi yasa malamai suka mayar da shi da'ifi. An gane ko? To wannan magana ta farko kenan dangane da tarihi na hadisi mursal. Magana ta biyu, dukkan hadisin da a cikin sanadinsa aka samu mutum ɗaya babu shi, sawa mutum ɗayan nan a farko ne, a tsakiya ne, ko a ƙarshe ne, waɗansu suna cewa wannan shine mursal. An gane ku? Duka dai maganganun kowanne aka ce hadisi mursal bisa ga zance mafi inganci hadisi ne da'ifi. Cikin duk malamai da suka kafa hujja da su, waɗansu ne daga cikin malamai, ba dukansu ba ne ba, kamar shi Imam Malik ibn Anas, kamar Imam Abu Hanifa, a cikin mazhabin su yana daga cikin usulul mazhab, su in sun samu hadisi mursal suna hujja da shi, saboda su suna sassauta al'amurra a cikin babin hukunce. Ka fahimta da kyau? Sai suke da a ce an rasa hadisi ko ɗaya gara ko da mursal ne aka hujja da shi. Yasa ko da Ibn Abdul Barr bai goyi bayan sa ba, bai goyi bayan mazhabar Malikiya ba nan gurin, ya tafi akan ra'ayin Shafi'i kan cewa hadisin mursal ba hujja ba ne ba. Amma marasil na Sa'id ibn Musayyib su suna da tabbas din cewa gaba ɗaya daga ga sahabin da ya ji daga wajensa, amma waɗansu dalilai na siyasa da suka dace da zamanin sa ne yasa baya faɗin sunan sahabin da ya ji daga wajensa. Duk an yi bincike an samu marasil ɗinsa gaba ɗaya mutasila da sahabi ne ya faɗa masa ba tabi dan uwansa ba. Da haka marasil ɗinsa ake mu'amalanta su daban. Ina fatan ka fahimta. Inda za mu ƙara fahimtar wannan matsala da kyau, mu duba cikin littafin Fathul Mughith, sharhi na Alfiyat al-Iraqi fil Mustalah al-Hadith, za su fayyace mana magana da sauran littattafan mustalah.
To za mu malam dawowar da kamar halin shafi na samu damar da ke baki da dama na Sa'id ibn Musayyib. Kenan shi daman nashi ta ne.
Tatattu ne, sanannu ne a wurin malaman mustalah.
A wurin malaman hadisi.
Eh,
Ma in maratib nashi ne kamar yadda Imam Shafi ya faɗa.
an bincika duk muttasila ne already.
To sai ta uku wannan shi ne shi maratib na Abu Dawud ɗin nan.
Sannan su waɗancan kamar su Imam Malik da Abu Hanifa, waɗansu suna cewa abin da suke nufi da mursal a wurinsu abin da wato ainihin babban tabi'i ya ruwaito, wanda an san manyan da ya karatu wajensu duk sahabbai ne, bai karatu wajen tabi'i dan uwansa ba. Tabi'i na ajin farko wanda an san malamansa gaba ɗaya su waye? Sahabbai. To shi wannan yana da iya bugan ƙirji ce annabi ya ce kawai ayi magana, duk da cewa bai rayu da annabi, amma an san ya ji daga wajen wanda ya ji daga bakin annabi. Wannan tabbas shi yasa ko shi zai da Iraqi ya ce marfu'u tabi'in alal mashhuri, mursal law qayyidhu bil kabiri aw taqraru minhu du aqwali fal awwal al akthar fil istimali. Wato ya kawo maganganu guda uku, ko dai a ce tabi'i ce annabi ya ce, ko kuma tabi'i babba ya ce annabi ya ce. Kaga kan an ce tabi'i ya talaka kenan ko waye. Magana ta biyu, ko babban tabi'i wanda ke duk sahabbai ne malamansa, aw qayyidhu bil kabir kenan, aw taqraru minhu, ko kuma duk hadisin da a sanadinsa ba mutum a tsakiya an samu wani ya faɗi, to sai a ce masa mursal. Sai ce wa tajja malikun kazan nu'manu wa tabi'uhu ma bihi wa danu. Imam Malik ibn Anas da kuma An-Nu'man bin Sabit, Abu Hanifa kenan, sun kafa hujja da hadisi mursali su da mabiyansu. Yace waraddahu jama'irun nuqadi lil jahl bis saqit fil isnadi. Yace amma taron malaman hadisi dan bin kwakwaf sun mayar da martani game da wannan, sun ce sam ba su yarda ba a kafa musu hujja da hadisi mursal.
Al-jahl bi saqit fil isnad. Ina fatan ka fahimta. Wato a fayyace maganganun su kuma tarihi idan ya sha bambam sai sa sai ga wani abu ya sha bambam. Yanzu ka je so da dama za ka ji fatawar Imam Malik ya ce kaza makaruhi ne, fatawar Imam Shafi'i ya ce kaza makaruhi ne, musamman Abu Hanifa ya ce kaza makaruhi ne. Su abin da suke nufi makaruhi a da kan daban, mu kuma yanzu a fiqh mu yadda muka ɗauki makaruhi kuma daban. Yanzu ne makaruhi a wurin mu abin da bai kai haramci ba, shari'a ta hana hani ba mai ƙarfi ba, bai kai haramci ba, amma su da in sun ce makaruhi haram kenan. An fahimta ku? Saboda su yaran da suke amfani da shi irin larabcin Qur'ani ba istilahi na fuqaha ba na ƙarshe al-mutaakhiruna. Saboda me suka ce Allah ya zano laifuka, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullu basti fataqada wa lam mahsura inna rabbaka yabsutu rizqa liman sha'a wa yaqdir innahu kana bi ibadihi kabiran basira. Sai ce wala taqtulu awladakum, kar ku kashe ƴaƴanku, ko wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. An gane ko? Can gurin kuma wala taqfu ma har zuwa ƙarshe, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sai ce me? Kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Duk ababen da aka zana sai Allah ya sa musu suna ne makaruhi. To me makaruhi a nan? Zina makaruhi ce? Kisan kai ba? Shi ka gani don Allah ya sa musu suna ne makaruhi. Kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika ko sayyi'uhu inda rabbika makruha. To shi sa zai ce makaruhi su ma kawai don bin larabcin Qur'ani, ba wai istilahin wunu da ba istilahin ƙarshe da mutanen abin nan ba. To ga wani zai zo karanta kawai sai ai Malik ya ce makaruhi ne. Kaga abin da Imam Malik ke nufi daban, abin da malaman fiqhun ƙarshe kuma suke nufi daban a lafazin makaruhi. Shi yasa bin diddigin tsakanin istilahul qudama wa istilahul mutaakhirin bambance su yana zai taimaka mutum sosai a babin ilimi, ya hana mutum fadawa cikin kurakurai masu yawa da dama. In ba haka ba sai mutum ya jingina wa Malik ko ya jingina wa Imam Shafi'i ko sauran a'imma ɗin nan abin da ba su suka faɗa ba, kawai dan bambancin yare. Su a yaren sun ce kaza suna nufin kaza, a wannan sun ce kaza suna nufin kaza ke. Allah bai tuka. Wanda ya ce me hukuncin rera kiran sallah? Ai kiran sallah dama ana son a rera shi, sai dai ba a son kuma komai ana son ka yi shi daidai ruwa daidai tsaki, kar ya wuce kima. Wannan ya ce lokacin da annabi ya farka da shi da sahabbai suka yi sallan asubahi ɗin nan, shin qada'i suka yi ko ada'i? Lalle wannan tambaya ce mai kyau. Qada'i suka yi ko ada'i? Ko san asuba ce ba su yi ba har rana ta fito, sannan annabi ya farka kuma ya ce a kiran sallah kuma aka yi ta, kuma aka zo aka yi sallah. Qada'i suka yi ko ada'i?
Mara adai.
Saboda me?
Saboda malam hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya barci ga sallah ko ya manta in zai yi ta fadalika lahu.
Jazakallahu khair. Ada'i ce. Duk wanda barci ya ɗauke shi ko da rana ta kai 12 sannan ka farka ba kai asuba ba, lokacin da ka farka lokacin asubar ka kai. Da za ka yi niyan qada'i ba, niyan ada'i za ka yi, saboda lokaci na asubahi tabbas ya riga ya wuce. Yanzu kai wannan lokaci ne na musamman aka baka kai kadai na wanda ka tashi daga bacci ko mai mantuwa, banda kai duk duniya ba da aka bai wannan.
Salamu alaikum. Wala kuma masu kiran sallah su kamar yanzu takarda kan wannan.
Ban ji ba.
Kiran sallah ya yi a mayafinsa.
A ban da shi, ban da shi. Duk wanda ya kiran sallah kan ga bacci ya san shi ma ba zai shiga nan ba. Mai hukuncin farkar da mutane da zikiri idan an tashi da asubahi? Bid'a ne. Asalin zikiri ana so kai kai kadai. Wato kun gane a babin zikiri ko babin istighfari ko hailala mutane ɓangare biyu ne aka samu. A maimakon a tsaya tsakiya sai wannan yana wannan yana. Imma wanda ba ruwansu da zikirin gaba ɗaya kawai yana ganin duk zikiri ma bid'a ne kawai, kuma wannan shi kuma ya fada cikin wata bid'a ne daban. Imma kuma wanda sai ya cika gari yana yi ko sai sun taru shi da wani sun yi, shi kuma wannan ya fada cikin wata bid'a daban. Zikiri akwai shi, Kuma lalle Allah ya ce ayi, ko manzo Allah ya kuɗe tar. Kuma duk cikin ibada ma ba wanda aka ce in ka tashi yi da yawa sai zikiri. Wa zakirin Allah kasiran wa zakirat. Zikiri ne kawai aka ce in ka tashi ka yi da yawa. To amma abin da ake buƙata kowa ya shi kadai, namiji shi kadai, mace ta yi ita kadai. Ba inda annabi ya taɓa taruwa shi da wani sahabi suna yin zikiri su fara tare su kare tare suna rerawa kamar waƙa. Wannan bid'a ne. Amma kai kai kadai, wannan shi ne sunna. Kuma ka kiyaye lafazan da annabi ya amfani da su wajen zikiri. Ga sunan masu tarin yawa cikin Bukhari, cikin Muslim. In ma duk wannan ya maka nisa, ka samu littafin al-azkar na Imam Nawawi wanda ya tara zikiran da annabi ke yi a lokuta daban-daban. In zikirin safe ne, ga irin zikirin da annabi ke kalmomin da yake da su wajen zikirin safe. In na yamma ne kuma ga wanda yake amfani da su. In na kwanciyar barci ne gashi, in na farkawa daga barci ne gashi. In ka farka tsakiyar dare, wani irin zikiri za ka yi? Duk annabi ya tanadar maka. Jinjirin wata ya sa yau ana yau ga wata, to wani irin zikiri za ka yi a lokacin? Duk annabi ya tanadar maka. To sai ka samu zakiru wanda ya kafi da sunan shi zakiru, duk bai kiyaye mai annabi ya nan gurin ba. To wannan kuma shine abin da mutane suka samu kansu cikin kuskure kenan. Lalle ne mu rayar da zikiri da harsunan mu da zikirin Ubangiji. Wani sahabi mutumin karkara ya zo cewa annabi ayyukan musulunci suna da yawa, idan aka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, kila wani har ka mutu ba za ka iya yi ba. Faɗa mun wani abin da zan riƙe har in mutu ba zan daina ba. Annabi ce kar ka yadda harshen ka ya kekashe daga ambaton Ubangiji. Kullum harshen ka ya zanto danye wajen ambaton Ubangiji. Kaga zikiri abu ne kenan mai barka. Amma kaifiya tsarin da ake yin zikiri a kai a nan ne kuskure ke zuwa. Ko mutum ya amfani da kalmomin da shari'a ba ta yarda ba, kamar da cewa Allah Allah Allah, wannan ba abin da kace da kai da wanda ya shiru duk ɗaya kuke, ba ka yi zikiri ba ko ɗaya. Domin ka ce Allah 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 ne, ba ka yi shi ba, ba ka kushe shi ba. Domin kalma ɗaya ka yi amfani da ita. Duk zikirin da annabi ya koyar ko sai ka samu jumla ce, ko jumla ismiya ko jumla fi'liya. Dole ka samu cikakken sentence, amma single word ba ta iya zama zikiri sam. Ka ce Allah Allah, wannan ba zikiri ba ne sam sam sam. Duk wanda ya ce wannan ya faɗa sau miliyan da shi da wanda bai ce komai ba duk ɗaya suke. Kun bayyana ko? Duk inda annabi ya koyar da zikiri ba inda ya koyar da kalma ɗaya cewa ai zikiri da ita. Ga zikiran da suka tabbata daga bakin annabi: La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kan wannan jumloli ne masu yawa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wannan jumloli ne. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, wannan duk menene? Kalmomi ne masu yawa. An gane ku? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu hamdu wa la kulli shay'in qadir. La ilaha illallah mukhlisin lahu din wa law kariha al-mushrikun. La ilaha illallah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan. Duk waɗannan gasu nan zikirai sun tabbata daga bakin annabi kala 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 kala. Kai in ka wannan ka gaji ka ɗauki wannan kai, ko da alwala kai, ba ka da alwala kai, da janaba jikinka kai, ba janaba jikinka kai. Mace ma ta yi a gida ita kadai, tana ma wanke wanke ta yi, tana girki ta yi, tana kwance a ɗaki ta yi. Duk kowa ya raya harshen sa da zikirin Ubangiji. Amma sai aka kadan da aka kuɗin da zikiri aka mai da shi ke bantattun abu da wadansu ke bantattun mutane. Ina ba za mu fahimta. Na'am.
Dangane da
Eh.
Nawawi cikin littafin Kitabul Azkar ya kawo cewa ana yin halka a yi ko ne.
Eh.
Sannan kuma masu cewa a ba halka sun kafa hujja da wata aya da ke cewa wa kulillah kuma zarhum fi khawdihim yal'abun. Me za ka faɗi dangane?
Imamun Nawawi nan gurin yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka yi masa gyara a kai, manyan malamai, to ba a yin zikiri a yi halka. Tun da annabi ce bai taɓa ba, ko hadisi ɗaya babu ko da'ifi wanda annabi ya hadisi da wani suka yi zikiri cikin halka. Amma mun ga inda annabi ya faɗi falalan mutum ya zikiri shi ɗaya. Hadisi ɗaya da za mu kafa hujja da shi dai saboda rashin yalwar lokaci, hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari. Annabi ce mutum bakwai za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na farko imamun adil, na biyu shafun na shafi ibadatu rabbi, na uku rajulani ta rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na huɗu rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa taraka alayhi.
Na biyar fa rajulun da aku imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Na shida rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na bakwai na ƙarshe rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Shi kadai inda ba kowa ya ambaci Allah shi ɗaya, fa fadat aynahu, har idanunsa suka fashe da kuka. Kaga wato wannan kenan. Saboda haka annabi ya taɓa faɗin wannan falalan zikiri, kuma da inda ya kawo sai ga mutum da yake ba inda aka kawo cewa mutum biyu sun taru sun ce kaza. Wannan kenan. Amma maganar cewa ya halatta a yi zikiri da kalmar Allah Allah, a ce me hujja, su ce shine Allah ya ce qulillahu. Wannan in mutum ya faɗi wannan a inda ake karatu sai a masa dariya. Qulillahu. To wannan ayar ya za ka fahimce ta? Ai aya ce suka zo suka ɗauko ta, suka cire mata hannun dama da hannun hagu da kafar da sai suka jeho ta kawai gundugularta. A ɗauko ayar daga farkon ta zuwa qulillahu aji, nan ne za a fahimci me take ce. A ayar tana cikin suratul an'am. Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. To duk waɗannan sai aka ƙyale komai, sai aka ɗauko tsakiya qulillahu. Dan Allah ya zaka ka fahimci aya a haka. A ce ma aya dukkan hannayen da kafafunta kawai a ce hota, a ce qulillahu kawai a yi shiru. Wannan aya tana cikin suratul an'am. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri. Hakika ba su girmama Allah ba matuƙar girmansa, ba su kimanta Allah ba hakikanin kimantawa da ta wajaba a yi masa. Su Yahudawa iz qalu, yayin da suka rinka cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, suka ce sam Allah bai saukar da komai ba akan wani dan adam. Yanzu wannan suna inkarin annabta tun daga farko har ƙarshe. Haka kawai dan hasala ga annabi, a maimakon su ce kai bai mai da annabta ka ba, sai suka ce ai ba kai ba ma, dama can ba a taɓa saukar da wani littafi akan wani ba. Kaga har abin da suka sani sun yi inkari ba don kuma wajen nuna kiyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan mutum ya zo ya kalli masallacin nan, da Allah adadin mu zai kai nawa cikin masallaci? Mafi ƙarancin adadi za mu kai nawa? Wanda ke ciki kawai, wanda ke waje, mukaddar mutum 100 misali. To banda wanda ke waje, sai wani ne ko nan gurin ta ce ya masallacin nan da mutane, ya ce ba kowa. Kai kuma sai kake so ka kayyata labarinsa na cewa ba kowa, sai ka ambaci duk wanda ke ciki ne zaka karyata shi, ko in ka kawo mutum da ya wadatar? Su sun ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai taɓa saukar da komai ba akan kowa. Sai Allah ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa zo da shi, nuran wa hudan linnas, ga shi haske da shiriya ga mutane, taj'alunahu qaratisa, ko kuke kofin shi a cikin exercise na ku, tubudunaha, wani hukunce hukunce ku bayyana in sun dace da sauran ku, wa tukhfuna kathira, waɗansu kuma ku koyi, wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, a cikin shi kuma aka sanar da ku abin da ku sani ba ku da iyayen, labarin kakanku Yaqub, labarin Annabi Yusuf, labarin Yahuda, labarin waye, duk a cikin nan aka faɗa muku. Waye ya saukar da wannan? Suna da ansar da za su ce, sai suka yi shiru. To tunda sun yi shiru, ba sai Allah ba da ansar da kai ba. Qulillahu, ka ce musu me? Allah ne ya saukar da wani. A ce jumla ce cikakkiya, qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, amma ba sai an maimaita kalmar anzala alkitaba allazi tunda ta maimaita a cikin me? A cikin takwa. Yanzu muka da sunan wani bawan Allah zai sai ya shigo, to ni ban san shi ba, sai nace jama'a waye wannan? Sai ku ce me? Kalmar zaidu kadai ta biya ni an saka. Amma dai kuna nufin me? Zaidu ne, amma ko da ba ku kalmar ta bi ba, ɗaya ba ta wadatar. To nan da aka ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Sai suka ce me?
Qulillahu, suka yi shiru, sai Allah ce ka ce Allah ne. To wannan ka'ida ce ta nahawu. Shi yasa Ibn Malik cikin Alfiya ya ce wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul dani fa zaidun istughniya anhu izqul. Magana ta kai ya ce duk abin da aka san shi cikin zance ba sai an furta shi ba da baka, sai a shafe shi. Kama ta kula zaidu, kamar yadda zaka ce zaidu, idan mai tambaya ce man inda kuma wane ne wajen ku, sai ka ce mai zaidu, ba sai ka ce ba inda na zaidu. Kalmar zaidu ta wadatar, inda na ta zo cikin tambaya ba sai an mai ta cikin mai ansa, sai zama mai ko gwaranci ke. Wa fi jawabi kaifa zaidun qul dalil. Ibn Malik ce zaidu ne ba da lafiya, sai wani zo ce kaifa Zaid, ya zaidu yake, sai ka ce mai dalil, mara lafiya ne. Ba sai ka ce ba zaidun dalifun, a'a dalif. Fa zaidun istughniya anhu izkul, kalmar zaidu an wuce ta ba sai an faɗe ta ba, tunda ta zama sananniya a wurin mai tambaya. Dan shi ba zaidu yake tambaya ba, dan ya san zaidu mai da ita halin da zaidu ke ciki, da haka sai ce kaifa zaidu. Idan az-zaidu ma'rufun indahu, lakin al-hala allati ya'ishu alaiha Zaid hiya al-majhula indahu, fa sa'ala kaifa Zaid, sai ka ce me marid, ba sai ka ce ba zaidun marid, ya zama gwaranci ke. To a nan gurin qulillahu ba sai ka ce ba qulillahu anzalahu, tunda anzalahu ya riga bai mai a baya, da shi jumla ce cikakkiya, sai dai an shafe ta lil ilmi biha. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Anan ne waɗanda suke cewa Qur'ani ya tafi kowane ilimi, a nan ya yi isara zuwa ga wata ka'ida mantiqiya a wurin malaman mantiq, shine ka'idar da suke cewa dukkan wata qadiyya kulliya manfiya tunaqas bi qadiyyatin juz'iyyatin muthbita. Kullu qadiyyatin kulliyatin manfiya tunaqas bi qadiyyatin juz'iyyatin muthbita. Shine abin da buga mana misali da nace idan mutum yayi inkarin masallacin nan ba kowa, sai kake so ka kare ta shi, sai ka faɗa duk wanda ke cikin masallacin, ko in ka kawo mutum da ya wadatar, shi ya ce ba kowa a masallacin nan, ai ba sai kawai kai dariya ka ce waye nan kusa da kai, ba wani ba ne ba, ba sai ka ce masa ga wane ga wane, mallam ya sunan ka, ga kuma wane ga wane, ai ba sai ka kirge dukkan masallacin ba sannan ka kare ta shi. In ka tabbatar da mutum ɗaya kayi ne, ka kare ta maganar sa na cewa ba kowa. Da cewa ya masallaci bai cika ba, to kake son ka bayyana cikarsa, kaga sai ka girdige mutanen kenan. Amma in kace ba kowa sai ka tabbatar da ɗaya ko biyu, ka kare ta su, ba sai ka faɗi sauran 98 ba da suka rage. Ina fatan ka fahimta. Ina ganin lokaci ya riga ya yi ta jama'a. Ku yi haƙuri ga datti tun da ƙarshe ka tambaya tun da daɗewa, ya haƙuri sai gobe. Bismillah.
Ana wani matsala da muke so an bayyana mana akan abin da ya shafi musulmi wanda ba musulmi ba.
Eh.
Akwai wata ta kasance ta musulma ce kuma a uwarsu ba musulma ba ce, amma ita kuma musulma ce. Da sauran yayinta da ƙannenta, sai kuma ta rasu. Da ta rasu kuma tana da kuɗi, kuɗin kuma ta su yi tare. Za ka aiko da kuɗin ga takarda kuɗin ta sai su je su buga. To sai babban ƴarta suna tambaya akan cewa hukuncin musulmi ba ya gadon kafiri.
Mm.
To ga yayinta sun aiko cewa kuɗin babarsu ya fito, za su ba ta kyauta domin akwai ƙannenta ƙanana wanda za a sarrafa wannan abu a kai makaranta. Sai suke ganin cewa to irin da suka umarci kyauta ɗin nan ba gado ba, shin ya halatta ta karɓa ko kuma ya?
Yayyan waye suka ce za su ba ta kyauta? Yayyan
Yayinta wanda suke uwa ɗaya tare da eh, kuma ita ta rasu.
waccan din. A tunda sun ce za su ba ta kyauta, dama ne ba su da gado. Ka'idar gado in aka ce wani musulmi wani kafiri ba gado sun gado tsakanin su. Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi: riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafham fa laysa shakku kal yaqin. Ababe guda uku suke hana cin gado: riqqun, bauta, wa qatlun ko kisa. Idan mutum ya kashe wani dan ya ci gado, sai a haramta masa wannan gadon a shari'a. Wa ikhtilafu dini, bambancin addini kuma. Ya ce wannan musulmi ne wannan kafiri, to la tawarusa bainahum.
Wannan ba gado a ciki. Amma idan ta bar wa waɗancan, su kuma suka ce wannan kyauta ne suka bai wa ƙananan kannan su, to ya halatta karɓan kyauta har daga wajen kafiri. Lokacin annabi kafirai suna ba su kyauta kuma yana karɓa, sallallahu alaihi wasallam. In kyauta ne babu, da sunan gado ne ba za su karɓa ba. Haka kai ne limamin su, bayan shi ne ya buƙaci annabi ya naɗa shi limami. To a nan malamai ke cewa ai hadisai sun tabbata daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ke nuna bai dace ba mutum ya nemi shugabanci ko jagoranci. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wanda ya nemi shugabanci aka zo aka kafa shi a sakamakon neman da ya yi, to Ubangiji ta Allah zai ƙyale shi da dabararsa. Amma duk wanda jawo shi aka yi aka ɗora shi ba shi ya buƙata ba, to Ubangiji ta Allah zai taimake shi wajen gudanar da daidai. To amma ga wannan bawan Allah na cewa ij'alni imama qaumi, ka sanya ni in zama ni ne limamin mutane na. To menene dangantakar wannan da kuma bayanin annabi na hana mutum ya nemi shugabanci? Shine malamai suke cewa ai ya halatta ka nemi shugabanci idan ka ga wannan shugabancin, wannan mukamin, kana da tabbas ɗin dacewarka da shi. Lallai irin qualification din da ake buƙata wajen wannan mukamin ka cika su. Idan kuma kai shiru baka nema ba, za a naɗa wani wanda bai dace ba. A irin wannan yanayi ya halatta ka nema. Da haka Annabi Yusuf alaihi salam shi ma ya nema, ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ya nemi shugabanci. Wannan ba kenan kan al'amarin da kasancewa in kai baka nema ba abin zai tafi zuwa ga wani wanda bai cancanta ba, to sai ka nema dan a baka. Haka waɗansu malamai suka ce. Amma idan ire-iren ka waɗanda sa iya gudanar da wannan aikin suna nan da yawa, to kai makaruhi ne ko bai dace ba ka ce zaka nemi shugabanci, ka bari har sai an ga dacewar ka sannan a zo ana daka. An fahimta da kyau ko? To wannan shine ansar da waɗansu malamai suka bayar. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, banda wannan ma akwai wata ansar. Akwai shugabanci na siyasa na duniya na gudanar da mulki, akwai shugabanci na fuskar addini. Wanda shari'a ba ta so ka nema shine shugabanci na gudanar da mulki. Amma shugabanci na addini matuƙar ka san ka cancanta sai ka yi bayani, ka ce a naɗa ni. Ana neman ladan wa zai kiran sallah, sai ka ce gani na iya, saboda ka karanta babin kiran sallah kuma ka san dukkan siffofin wanda yake kiran sallah kana da su. Waye zai limanci a masallaci kaza, ka ce gani, saboda ka san babu limanci, ka karanta alqur'ani, ka san irin ladubba da ake buƙata ko sharuɗa liman ya cika, ka cika su. In kai shiru za a ba wani. To a irin wannan sai ka ce gani. Da haka sai ce ij'alni imama qaumi, sai annabi ce anta imamuhum. Annabi ya ga dacewa sai ce je ka kai ne limamin su daga yau. Waqtadi bi adafihim. Kuma abin da ake buƙata liman idan ya zo kullum ya rinka yin izina da mamu dangane da dogon karatu ko rashin dogon karatu. Idan a cikin mamudin da ke sallah tare da kai a masallaci akwai dattijai, akwai marasa lafiya, to sai ka jajja gajerun surori. Idan akwai waɗanda suke kuma sa iya jurewa dan an ɗaga dogayen ayoyi, to babu laifi. Amma dai al'asul shine mutum ya ja gajerun ayoyi. Sai dai kuma wannan yana bambantuwa daga sallah kaza zuwa sallah kaza. Galibi mafi tsawon karatu da annabi yake yana yi cikin sallan asubahi, kasancewar ta raka'a biyu kacal, saboda sai ja dogon karatu don saboda kowa ya zo da suke jami'i. Dan a sallan asubahi rakawoyin ba su da yawa, idan aka zaga jejerun karatu sai waɗansu su rasa jami'i. An gane ko? Da haka ya zanto sunnar annabi wajen gudanar da ita yana fara yin sallan asubahi da zarar lokacin ta ya shigo, amma baya karewa har sai lokacin al-isfar, wato gari yayi sha bai kai ga wayewa ba. Kaga dogon karatu ake ja kenan. Wani hadisi akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Hakim. Wa an Malik ibn al-Huwayrith radiyallahu anhu qala قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الحديث أخرجه السبعة. Malaman hadisi bakwai sun rawaito wannan hadisi, shine Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da kuma Imam Ahmad bin Hanbal. An karɓo hadisi daga Malik ibn al-Huwairith qala, ya ce qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da mu idza hadarat as-salatu, Idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, lalle ɗayan ku yayi muku kiran sallah. Idan lokacin kiran sallah yayi, lokacin sallah yayi, lalle ɗayan ku yayi muku kiran sallah. Wannan hadisi dogo ne, amma Imam Ibn Hajar ya taƙaice abin da ya shafi babin mu shine magana kan kiran sallah. Amma in ba haka Malik bin Huwairith shi da mutanensa suka zo wajen Annabi bayan sun musulunta, suna samari matasa, Annabi sa aka yi musu masauki a cikin masallaci, aka ware musu bukka, suna zaune suna koyon Qur'ani, suna koyon ibadoji har tsawon lokuta. Daga baya suka ce to Annabi, kuma dai zuciyar mu ta kosa, yanzu muna son mu koma gida, ma'ana mun bukatu zuwa ga iyalanmu. Sai Annabi ya kiraye su, ya ce da su to shikenan, ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. A cikin abin da ya faɗa har ya zo cewa idan lokacin sallah yayi to ɗayan ku yi muku kiran sallah. To amfanin kawo wannan hadisi a nan gurin cewa fal yu'azzil lakum ahadukum, ɗayan ku yi muku kiran sallah, dan kafa hujja da wannan bisa ga wajibcin kiran sallah. Ashe kiran sallah dole ne, tunda Annabi yana musu wasiya ne bayan sun zo sun musulunta, sun koyi ilimi, sun koyi wani abu na addini, yayi ta ƙirga musu ba wajibabban abubuwan da in sun je garin su kace suka ci da su, ciki har da kiran sallah. An fahimta ko? Da haka kiran sallah wannan wajibi ne. To amma idan aka sanci ga unguwa kaza ko gari guda ko kauye kaza, ba dole ne sai kowane musulmi ya yi kiran sallah ba. In aka ce ga masallaci, ladanin masallaci in yi ya ɗauke wa dukkan kowa, ba kuma sai kowa ya yi da kansa ba. An fahimta ko? Fal yu'azzil lakum ahadukum, lalle dan ku yi muku kiran sallah. Dan haka kiran sallah sai zanto wajibi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li Bilal. An karbo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal: idza azanta fatarassal wa idza aqamta fahdur. Idza azanta fatarassal, in za ka yi kiran sallah ka yi a hankali a hankali, ma'ana ka karanta kalmomin kalma bayan kalma, kada ka karanta su a guje gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, haka dai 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 dai, shine fatarassa. Wa idza aqamta, amma idan zaka yi kama kuwa, fahdur, to sai kai sauri a cikin ta. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salatu. Wannan shine hadisin da malamai ke kafa hujja da shi kan cewa kalmomin kiran sallah ana bukatan karanta su a jere a jere, jumlolin sa ɗaya bayan ɗaya, dan shine abin da ake nufi fatarassal. Kalmomin ikama kuma ana bukatan karanta su da gaggawa, saboda shi da abin da Annabi ke nufin fahdur, wal hadru shine gaggawa kenan. Waj'al baina azanika wa iqamatika, ka sanya lokacin da zai zama tsakanin kiran sallanka da ka tada iqama miqdara ma yafrugu al-akilu min aklihi, gwargwadon yadda mai cin abinci zai kammala cin abincinsa. Ma'ana idan aka yi kiran sallah kafin yin iqama, faɗin lokacin da ake so bukatu, faɗin lokacin da za a kawo maka abinci ka ci ka kammala ka tashi, to shine faɗin lokacin da ake so a bari tsakanin kiran sallah da iqama. Haka dai hadisin ya ce, yayi shiru. To amma hadisin rawahu Tirmidhi wa da'afahu. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne da'ifi. Haka Imam Al-Bayhaqi ma ya rawaito shi, bai ma tsaya ga da'ifin ba, bal da'ifun jiddan. Sun san matsalan hadisi da'ifi, akwai da'if, akwai da'ifun jiddan. To idan aka ce da'ifun jiddan, ta ba yadda za a yi ya zama hujja, ba yadda za a yi wani hadisi zo ya tagaza masa su haɗu su yi ƙarfi don su zanto hujja. An fahimta ko? To da haka don hadisin da hukuncin da hadisin ya nuna kenan bai zama dole wajen aiwatar suwa ba kenan. Illa iyaka kan ai a ɗabi'ance yadda za ka samu yanayi na kiran sallah ba shine na ikama ba, domin yanayin da za ka samu na kiran sallah ko bukatan daga sauti saboda jiyaswa da ke cikin kiran sallah. Amma yanayi na ikama ko ba bukatan daga sauti da yawa tunda ba sanar da mutane za ka yi ba. Ina jin kuna ɗaukan hankali da mala ko dan hakura kaɗan. An fahimta ko? To da haka dai gwargwadon yadda ka samu dama daga sautin ka, ka yi amfani da kalmomin. Babban abin da ake buƙata wajen kiran sallah shine jiyar da mutane lokacin sallah. Dan wannan shine ma abin da sunan ke kira al-azan, bi ma'ana al-i'lam, ma'ana shaila ko sanarwa. Sanarwa kuma kaga tana bukatan daga sauti.
An gane ko? To sannan lokacin da ake bari tsakanin iqama da kiran sallah, wannan lokaci yana sha bamban ne daga wannan masallaci zuwa wannan masallaci gurgurdan yadda mutane suka saba. Hadisai dai sun zo masu tarin yawa da suke nuna falalan yin sallah a farkon lokacinta. To da zaran an yi kiran sallah, abinda ake buƙata liman ya kiyaye, idan aka kirayi sallah a nan masallaci, ɗabi'ar wannan unguwa, ɗabi'ar makwabtan wannan masallaci, gwargwadon wani mintuna suke buƙata daga lokacin da suka ji kiran sallah, wani minti suke buƙata har su yi alwala su tako su zo masallaci su riski liman a cikin raka'an farko, minti nawa ake buƙata. To wannan kaga kowace unguwa za ta sha bamban daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza. Wani za ga minti 10 kawai ake buƙata, wani za a bukaci 15, wani lokacin za a bukaci 20. Sannan wannan na canjawa daga wannan sallah zuwa wannan sallah. Sallan asubahi tana buƙatar dan jinkiri har mutane su yi kimtsa da yawa kafin su zo masallaci. Dan lokacin zai ɗan fi tsawo saboda mutum zai tashi daga barci har ya warware yayi kaza yayi kaza kafin ya zo masallaci. Irin lokacin da magariba kila ba ta buƙatar wannan tsawon, irin lokacin da kila isha'i ba ta buƙatar wannan tsawon. Wato dai yanayi liman da shi da ladan za su ga menene maslaha abin da za mu sanar da mutane kuma har su zo ba tare da mun haramta musu suka jam'i ba. Amma ba ga yin kiran sallah a tayar da sallah ba, wannan sai zanto an haramta mutane da suka jam'i, tunda wani kila ya gafala bai san lokacin sallah ba sai da aka kira ya ji, ya zo yana cikin alwala kafin ya kammala alwala ko yana kama ruwa bai gama ba har ya ji tuni an tayar da sallah, an yi raka'a ta farko an yi ta biyu, to wannan sai ya sa ya rasa sallah. An fahimta da kyau? وله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذن إلا متوضئ. وله حديث يا تبوت daga gare shi shi Imam Tirmidhi kenan, an Abi Huraira, an karbo daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi da mutum tabbata gare shi kala ya ce la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un, kada wanda ya kira sallah sai wanda yake da alwala. Wa da'afahu aidan, amma Imam Tirmidhi kuma ya ce hadisin wannan da'ifi ne. To kaga wannan shine hujjar malaman da ke ganin ba a kiran sallah sai da alwala. To da hadisin ya inganta sai zama to hujja, amma bai inganta ba. Da haka mutum zai yi kiran sallah ko bai da alwala. Kun fahimta da kyau? Aha, ladan ya zo masallaci ya bubbude ƙofar masallaci ba kowa, ga lokaci yayi, sai ya kiran sallah, idan ya kiran sallah sannan shi bai je alwala. Ina fata an fahimta. Ba sharadi ba ne sai in kana da alwala, ko ba ka da alwala zaka iya kiran sallah. Wa alaikum salam. Eh, ko kana da janaba zaka iya kiran sallah. Ka tashi a makare, baka riga kai wanka ba, kuma kai ne ladan, sai ka zo ka kira sallah sannan kuma ka je kai wanka. Ya halatta. Wa alaikum salam.
Ana hadisin baya wanda muka karanta cikin wannan Tirmidhi wanda ya gabata gabanin wannan.
Wanne? Eh.
Malam, ƙarƙashin wannan matsayin
Ai wannan tun jiya mun yi magana. Muka ce kiran sallah rera shi yana da kyau dan kalmomi ne, amma kowane rerawa kai gurgurdan abin da shari'a take buƙata. Kada mutum ya fita daga hudud na shari'a ya zama kamar wasa. Abin da ake buƙata wajen kiran sallah sanarwa, sanarwa ɗin nan kuma babban abin da take so babban sauti da kuma furci da haruffan larabci yadda suke a larabcansu shine kawai abin da ake buƙata. Amma kar mutum ya bai da kiran sallah kuma kamar wasa, kar maddi ya zanto maddan mufrid, a yi daidai wa daida yadda yake zai cika bukatun da ake buƙata. Na'am.
Kiran sallah
Eh.
ko ya shaɗu Allah ila akwai hadisin da ban taɓa fahimtar shi ba.
Eh.
Ainihin wanda ya zo da wanda yakan ce subhanallah shi ma na tsaye ne ta shaɗu Allah ila illallah ba kai ce shaɗu Allah ila illallah sai ce subhanallah.
A cikin kiran sallah a babu duk dai hadisan da suka zo babu kiran sallah, galibin suna Ibn Hajar ya kawo su wanda babu daidai nuna haka.
Assalamu alaikum. Malam, ni ma malam akwai wanda na gani malam a cikin cikin suna da samun gari.
Eh.
Wai suna karatu ko da aka ko ana kiran sallah da zai wani ladan yana subhana ba'ana.
Aka zuwa mun sallah.
To wannan yana buƙatar a bincika ya inganta ko bai inganta ba. Dan hadisan da ke cikin sharh suna zalbaghawi ba dukkan su ba ne ingantacce. Akwai malamin da ya masa hidima shine Shu'aib al-Arnaut wajen tantance hadisansa ingantattu da wanda ba su inganta ba. Yana da kyau a bincika a fayyace kafin a zartar da shi.
Malam, ni ma na ga wannan yake a wajen haka kuma tare da hadisi na amma shi abin da yake yana kafa hujja da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a ɗayan ku faɗi irin abin da na rage faɗa ba ba. To Muawiya bin Abi Sufyan ya kasance in ya hau kan mumbarin sallar Juma'a, idan liman ya kira, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ana. Shi ne abin da aka rubuta cikin sharh sunna na Imam.
To wannan kaga ya zama aikin sahabi kenan. Abin da ya tabbata daga bakin annabi da muka karanta je, idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. To wannan shine tamfar rana lokacin azhar. Idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi kwatan kwatan abin da yake faɗa. Shin mai kiran sallah yana cewa ana? Baya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kuma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, nan ma zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. Fa qulu mithla ma yaqulu. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. Wancan kuwa ko ya inganta ko bai inganta ba aikin sahabi ne, wanda idan ya saba ma nassin abin da annabi ya ce ayi to ba za a aiki da ijtihadin sa ba. An fahimta ko? Wali Abi Dawud wa lahu an Ziyad bin al-Harith. Haka kuma Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisin daga Ziyad ibn al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ya ce wa man azzana fa huwa yuqimu, wanda ya kiran sallah shine zai yi iqama. Wa da'afahu aidan, shi ma hadisi ne da'ifi. Banda Imam Tirmidhi, Abu Dawud ma ya rawaito shi, haka Imam Al-Baihaqi, haka Ibn Asakir, Hibatullah Ibn Asakir, haka Imam Ahmad bin Hanbal, dukkanin sa da hadisi ne da'ifi saboda a cikin sanadinsa akwai Abdurrahman Ibn Ziyad al-Ifriqi wanda ke duk malaman hadisi sun ce huwa da'if, in ya rawaito hadisi ba a karɓa. Dan haka wani ya iya yin kiran sallah, wani ya yi iqama. An gane ku? Aikin ladan wanda aka wajabta masa shine kiran sallah, amma iqama ba dole sa bace ba. In ya ga dama yayi, in ya ga dama wani yayi, in liman ya ga dama yayi da kansa kuma a tayar da sallah. Duk wannan yayi. Fil amri sa'a, al'amarin an bar shi ƙofa a buɗe, amma matuƙar an ce kiran sallah to lalle wanda aka nada ya zama ladan shine zai yi kiran sallah, kada wani ya ganganci. Sai fa in wani uzuri ya sa ba shi da lafiya ya turo wani ko ya sanar, to sai a duba ce to jama'a waye ya dan fi kyautata kalmomin kiran sallah zo kai. Ba a ci da kanku a cikin al'amuran ibada, dubawa ake waye ya dace sai a ce to zo kai. Wa alaikum salam.
Liman zai iya tada iƙama da kansa?
Eh, tun yaushe nake faɗa, na faɗa jiya, na sake faɗa yanzu. Gashi yanzu sai duka maka raji yanzu kana da ولأبي داود من حديث عبد الله بن زيد أنه قال أنا رأيته يعني الأذان وأنا كنت أريده قال فأقم أنت. Haka Abu Dawud ya rawaito hadisi daga hadisin Abdullah bin Zaid annahu qala, Zaid wai ya ce da annabi ana ra'aytuhu, ni ne na ga kiran sallah din na a mafarki, ya'ani al-azana kenan, yana nufin kiran sallah, wa ana kuntu uriduhu, kuma ni ina son in yi. Qala faqim anta, sai annabi ce masa yi kama. Wa fihi dha'fun aidan. Haka wannan hadisin ma dai da'ifi ne. Waɗannan hadisan Ibn Hajar duk yana kawo su don nasiha ga al'umma, saboda su malaman hadisi suka ce yadda ake bukatan ka san sahihi ka yi aiki da shi, haka kuma akwai bukatan ka san da'ifi dan ka nisance shi. Min babi arabtu sharra la li sharri lakin lit tawqi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi ko man lam ya'rif ash-sharra min al-khayri yaqa fihi. Suka ce ina buƙatar in san sharri ba dan in sharri ba sai dan me, sai in nisance shi kar in fada cikin sallah. Dan dukkan mutumin da baya iya bambance tsakanin sharri da alkhairi ana ji masa tsoron zai iya fada cikin sharrin ba tare da ya sani ba.